Da rayuwana domin ƴan uwana suyi rayuwa mai inganci. Story time. Wannan shine kashi na bakwai, part 7 kenan. Mu leƙa gurin ƙanuwana. Kar ku manta na faɗa muku mu biyar ne, maza biyu, mata uku. Sannan already akwai ƙanina ɗaya a UK, mai bi na kenan. Sannan kuma ɗayan shima ya je ya same shi. Sannan kuma akwai wata ƙanuwana wanda ita ma ta gama secondary school a 2019, ta dawo gida ta zauna. Gudun irin abunda ya faru tsakanina da ƙannena maza yasa na kira wannan ƙanuwan nawa, na zaunar da ita, na yi mata bayanin komai da komai dalla-dalla, duk abunda ya faru tun daga farko. Don na zauna na yi tunani, na ga ya kamata wani a cikin ƴan uwana su san me yake faruwa. Kar mu cigaba da tafiya a duhu da su, su zo su bijire min suma sauran matan kamar yanda wa'innan sauran ƴan mata bayani. Na ce mata ita ma in ta ga dama zata iya yanke hukunci kamar yanda sauran ƴan uwanta suka yanke. Amma ta sani da cewa duk abunda na yi, na yi shi ne domin su, na yi shi ne domin kar su sha wahala. Idan bata manta ba, irin wahalan da muka sha a gidan wacce da wance, gidan ƴan uwanmu da muka zauna bayan rasuwan iyayenmu. Bana so na kira sunaye. Bata ce da ni komai ba, ta tashi ta tafi ɗaki. Washe gari da ta tashi da safe bata ce da ni komai ba, kawai muka cigaba da harka. Bata taɓa nuna min tana ƙyama na ba, bata taɓa nuna min tana jin haushi ko daɗin abunda nake aikatawa ba. Kawai dai mun cigaba da yin harkokin mu ne. Sannan kar ku manta Alhaji ya ce sai dai in zaɓi ƴan uwana biyu su tafi ƙasan waje. Sannan na ce instead of in tura duka mazaje biyu ƙasan waje, gwara a ce ita ƙanuwana ɗaya ta tafi da kuma namiji ɗaya. Don haka wannan ɗayan ƙanina da ya tafi, ba Alhaji ba ne yayi mishi hanya ko ya biya masa kuɗin tafiya. Don haka wannan ƙanuwar tawa ita ya kamata ta tafi. To kar ku manta 2019 a lokacin aka yi corona virus, don haka bata samu ta tafi ba, tana gida. Don haka nakan ɗauke ta mu fita mu je yawo kamar yanda muka saba. Sannan bari mu leƙa gurin ƙawana. Ƙawana dai wanda na haɗu da ita da Alhaji ya ce kar na yi ƙawance da ita, muna kan yin ƙawancen mu. Muna zuwa outing tare, mu je party, mu je babu inda bama zuwa tare. Sannan wani lokaci in zan je ina zuwa da wannan ƙanuwa na, kar ku manta. Sannan wannan saurayin da na ce muku na haɗu da shi ta dalilin ta, ba mu kai wani ƙarƙari ba muka rabu da shi. Kai ko ina ba muka rabu da shi. Sannan bayan kwana 2 na zo na sake haɗuwa da wani. Wannan da na haɗu da shi ba a dalilin wannan ƙawan nawa na haɗu da shi kamar na farko ba. A'a, wannan ni da kaina na gan shi har muka fara soyayya. Sannan dai a wannan karon ina tunanin na faɗa tarkon soyayya, wanda har ya kai ga Alhaji yin fushi, yayi yayi da ni in rabu da shi, ban rabu da shi ba. Ya sake fitowa fili ya faɗa min akan ina tafka babban kuskure, sabida yin wannan abun duk wani abun da ya faru ga abunda zai faru. Ya sake fitowa ya faɗa min duk wani abunda zai faru da ni idan an samu matsala. Amma still ban ji maganar sa ba. Idona ya riga ya rufe, bana ji bana gani, soyayya ya riga da ya rufe min ido, shi yasa ake cewa love is blind. Ya sake faɗa wa wanda ya haɗa ni da shi akan yayi min magana, duk suka min magana, suka nuna ɓacin ransu, amma ni kam na yi biris, ban saurare su ba. Muka cigaba da wannan soyayya. Akwai wata rana wannan ɗin ya kawo min ziyara a gidana, ya zo zai kwana. Mun ci abinci, mun yi komai, muna kan wasanni. Ana wannan wasannin ne ban sani ba, duk na hankali na baya nan a tattare da ni, har ya samu ya shige mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya samu ya ci nasarar ya shige jikina, ma'ana abunda ake gudu ya riga da ya faru. Yanzu babu abunda na yi, kafin in ankara komai ya riga da ya afku. Lokacin da na ankara na yi ihu, na yi kuka. Sannan ba wai na taɓa faɗa ma wannan guy ɗin da na haɗu da shi cewa bazan yi, ga dalilin da yasa bazan yi sex da shi ba ne, domin da na haɗu da shi na nuna mishi cewa ni baza mu yi sex ba. Sannan ya tambaye ni shin ni ɗin virgin ce, na ce mishi ni kawai ban shirya yin wani abu sex da shi ba. Kun ga ban faɗa mishi dalili ba. Amma kuma wannan ranan da yake abu ya zo da tsautsayi, bayan komai ya gama afkuwa, na yi kuka, na yi ihu, na yi kururuwa, yana ta tambaya na me ya faru. Na kasa faɗa mishi dalili domin ban taɓa faɗa mishi dalilin da yasa bana so muyi sex ba. Domin ko da ya haɗu da ni na faɗa mishi babu harkan sex a lamarin soyayyar mu, soyayya kawai za mu yi, ba tare da na faɗa mishi ga dalili na ba.
Saboda ina son shi, sannan ya amince da haka. Amma kuma ya tambaye ni ko ni virgin ce yasa bana so na having sex da shi. Na ce mishi kawai ban shirya yin haka bane a soyayyar mu. Gashi kuma yanzu haka ya zo ya faru. Mu haɗu a part na gaba.